Assalamu alaikum warahmatullah. Game da ciwon baya da muka fara bayanai, kuma mun ce mun kawo muku wasu musabbabai haka kamar waɗanda suka daɗe akwai matsala na ɗaukan ciki da goyo, musamman su mata. Ciki da goyo, ma'ana yayin da mace ta yi ciki za a ga wasu jijiyoyi sun buɗe. Idan ta samu wasu shekaru ko kuma ta shiga shekaru irin na menopause da sauransu, na lokaci na ɗaukewan al'ada, sai ta dinga fama da ciwon baya ko kuma rikicin tsufa, a dukkanin gaɓoɓi su dinga ciwo. So lallai a gurguje za mu ba ku wata fa'ida wacce in Allah ya yarda idan kuna amfani da ita za ta taimaka akan matsaloli irin waɗannan da suka shafi rikicin tsufa kawai. Ba wai kowane irin ciwon baya ba, ya kamata ku fahimta. Nan na fara ba da fa'ida akan masu rikicin tsufa ko kuma ciwon baya da ciwon gaɓoɓi na tsufa. Ku samu waɗannan abubuwa da za mu lissafo muku. Na farko, ku samu fasakwari, sannan ku samu citta mai ƙoƙo, akwai citta mai ƙoƙo, fasakwari, sannan ku samu jan kajiji. Kun ga waɗannan abubuwa guda uku da muka lissafo? Sannan sai ku samu mai ‘'ya'yan zogale. Idan kuka samu ‘'ya'yan zogale, sai ku haɗa shi da goruba. Duk waɗannan abin da muka lissafo muku, ku kimanta su kawai, ku kimanta su da goruba, sai a dake su gaba ɗayansu guri ɗaya. In dai matsalar ɗaukan ciki da goyo ne kuka haɗa waɗannan abubuwan da muka lissafa muku, sai ku dinga dafa su kamar shayi kuna sha ko da yaushe, domin ita cuta ta tsufa cuta ce ta yau da kullum. To insha Allahu Rabbi zai magance dukkanin wannan matsalolin da ya shafi jijiyoyi na ɗaukan ciki da goyo. Wannan matsala ta masu ɗaukan ciki da goyo ne kawai, ba kowa ba ne. Kada kana ciwon baya ka faɗi ka je ka yi amfani da ita, ba za ta yi maka ba. Har gwanda idan ciwon bayanka na ƙoda ne, to zai iya taimakawa saboda zuwan fasakwari da wannan citta mai ƙoƙo da kuma kajiji da muka ambato a ciki. Sukan taimaka wajen wanke ƙoda da kuma ƙara lafiya a jiki. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.